Wannan huɗuba tana da matashiya kamar haka: ciyarwa wajen yaɗa addinin Allah. Hakika babu amfani ga mutumin da bai kasance musulmi ba. Haka babu amfani ga musulmin da ya kasance ba yaɗa addinin Allah. Yaɗa addinin Allah ba aikin malamai ba ne kawai. Aikin duk wani musulmi ne wanda yake yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce mun ɗauki wannan aiki da wannan nauyi, wannan mission, wannan risala, wannan sako da message da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kowa yana yada wannan addini daidai ƙarfinsa, daidai iliminsa da fahimtarsa, da wallahi a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba za mu samu halin da muka samu kanmu a ciki ba, a irin wannan yanayi, a irin wannan rana, a irin wannan hali mai ban tsoro, wanda sai ka rasa alƙibla. Ina alƙiblar mu take? Daga ina muka taho, ina za mu je? Allah ka shiga cikin lamuranmu, Allah ka gyara wannan ƙasa. Saboda muhimmancin kira zuwa ga hanyar Allah, ahibbati fillah, Allah ya yi umarni ga babban masoyinsa, cikamakin annabawansa, maji daɗin Allah, Muhammadu Rasulullah, ya ce masa: ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo, lallai ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. In baka yi haka ba, lallai ka sani baka sauke hakkin da Allah ya dora maka ba na sada wannan sako. Allah bai bar shi hakan nan ba, har sai da nuna masa hanyar da zai bi, manhaja, methodology da tsari mai kyau wajen wannan sada wannan sako, sada saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yake ce masa: ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Lalle kai kira ai zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. Mece ce hikima? Shine kai magana a lokacin da ya dace, ka sanya abu a bagiransa, inda bai dace ka faɗa ba kada ka faɗa, ka kula da wanda kake musu magana, ka tsage gaskiya a inda ya wajaba a tsage ta, a inda ya wajaba a tafi cikin sannu-sannu a tafi sannu-sannu, a inda ya wajaba a sako musu ayoyi na azaba, lallai ya wajaba a sako wannan ayoyi, a karanta musu gaskiya. A lokacin da za a yi compromise, za a yi mujamala, za a yi sassauci, ya wajaba a yi. Ita ce hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ya ce wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Babu wa'azin zagi, ba cin mutunci, ba cire rawani, ba dungure kai, ba faɗan salsala, ba duba abin da ya gabata. Kai wa'azi mai kyau wanda duk wanda ya san an yi wa'azin nan ba a taɓa shi ba. Idan abin ya kasance ana buƙatar jidali, wajadilhum billati ihsan. Lallai ai musu jidalin nan da hanyar ta dace, babu hamayya, baya rikici. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ba da umarni, ya ce masa: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ka ce musu wannan ita ce hanyata, ina kira zuwa ga Allah, ana man taba'ani, ni da wanda bi ni. Ashe hanya Allah ita ce hanya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya annabi Muhammad sallam ita ce wannan addini na musulunci muke ganin sa fari dodar, lailuha aw lailuhu kanahari la yazighu anhu illa halik. Irin farinsa ko bakinsa farinsa ne, babu baki a ciki, ba wanda zai goce daga kan wannan tafarki sai wanda yake halakake. Am sallam qad ballagha al balagha al mubin, ya isar da sako cikakke. Sannan sahabbansa suka ɗauki wannan tuta suka yada addinin Allah, sai da musulunci ya kai masharifus Sin daga gabas, sai da ya kai boda ta ƙasar China, sai da musulunci ya kai daga yamma ya kai Muhit al-Atlasi, Atlantic Ocean, kai sai da musulunci ya shiga cikin ƙasar Spain, ya shiga kudancin ƙasar Faransa, sannan ya shiga ta gabas maso arewa, ya shiga ƙasar Andalus, ya shiga ƙasar Turkiya, ya yaɗa musulunci a ƙasar Yugoslavia, kai har ya shiga cikin Ukraine da ake magana akan ta, musulunci ya je nan. Saboda me? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da haka magabata suka yada musulunci.
An musulunci ya zo ƙasarmu, ƙasar Hausa, alhamdulillah, babu yaƙi, ba zubar da jini, ba cin mutunci. Muka riƙe wannan addini. To inda a ce yanzu mun riƙe wannan turba, mun riƙe kan wannan hanya, da mun kai inda muka kai. Ahibbati fillah, daga cikin abin da yake taimakawa wajen yada wannan addinin musulunci shine ya kasance bawan Allah nan yana da ikhlasi. Dan Allah yake wannan wa'azi, dan Allah yake nasiha. Wai ba cewa aka in zaka yi wa'azi ba sai ka samu rawani ka kifa, ko sai ka bar gemu, ko sai ka dangala wando, ko sai ka tara littattafai a bayanka, katon labirari, ko ka samu masallaci. A'a, an sallam lokacin da aka sauka masa da wannan ayoyi sai ce mai ballighu anni walau aya. Ka san da ya ka samu musulmin da bai haddace aya ɗaya ba, da ya ka samu musulmin da bai haddace hadisi ɗaya ba, ashe akwai nauyi a kanka, a kaina, a kanmu gabaki ɗaya. Asalam ce addinin nasiha, addini ɗan nasiha ne. Idan wani ya ce baya son wa'azi, sai ka ce to iya haƙuri, nasiha zan maka. In ya ce to baya son nasiha, sai ka ce iya haƙuri, wa'azi zan maka. Duk inda ya fito akwai inda zaka samu abin furtawa. Ahibbati fillah, sahabbai suka yada wannan addini ta hanyoyi da amfani da ikhlasi da ilimi da imani da jihadi fi sabilillah. Sannan ya kasance wannan addini ya samu abin taimakawa ta hanyoyi da dama. Daga ciki akwai dukiya, yaɗa dukiya tafarkin Allah, yaɗa addinin Allah, taimakawa masu ilimi, ɗaliban ilimi. Ina magana wani ya fara shafa gemunsa, ya ce malam zai taɓa wajen. Ɗan adam in kana so ka taɓa shi, ka sa ya sha kunu, ka ce ya ciyar. Kuma wallahi babu abu mafi alkhairi ga bawan Allah banda ciyarwa. Ya sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da lada. Ashe talaka ya gane mai kuɗi shine tafi da lada. Asalin yake ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Yace ku yashe kanku daga wuta, daga shiga wuta, ko da da ɓarin dabino ne, ka samu dabino ka raba shi gida biyu, ka ba wani ɗaya. Dan wannan dabinon albarkacin sadakar da kai ya kare ka daga wuta. To ballantana wanda Allah ya bashi ababan alkhairi kala kala. Ahibbati fillah, dan adam daga gan shi Allah ya ɗora masa, ba shi ɗora kansa ba. Ɗabi'ar son kuɗi, ba wanda baya son kuɗi. Suka ce in ka mutum baya son kuɗi a kai shi asibiti. Yasa suka ce alamun hauka kaga mutum ya ɗauki kuɗin sa yana rarrabarwa, yana bazawa, ya haukace, a kai shi asibitin da wannan. Dan adam yana da sha'awa, da dai danne sha'awar ne sun ya ta a bisa inda Allah ke so tabaraka wa ta'ala. Kuɗi ita ce tsari na rayuwa wanda abubuwa da dama ba su ba sai da kuɗi. Kai kuɗi zina ce, ƙawa ce ga duniya. Allah ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. In Allah ya baka kuɗi ya baka yaya, ka samu ƙawa, sai ka ta gode wa Allah, ka ta ibada, ka ta azumi, ka ta qiyamul laili, ka ta bauta wa Allah har ajalin ka ya zo, Allah ya maka, kuma Allah ya fita. Allah ya sake cewa zuyina lin nasi hubbu shahawat. An ƙawata wa mutane san sha'awan ceceniya, san cin abinci, san sa tufafi, sha'awar hutu, aure mata huɗu. Har cewa suke mutumin da bai auri mata huɗu ba a duba hankalinsa. Haka suka ce malaman psychology. Ahibati fillah, hubbu shahawati minan nisa wal banin, da san yaya, wal qanatir al muqantara min adh-dhahab wal fidda, da manyan manya manyan dukiya na daga zinariya, daga azurfa, wal khayl al musawwama, da dawakan da aka yi musu kawa ko dawakai kyawawa. Yanzu zaka yin kiyasi akan doki ya zama motocin da ake alfahari da su, irin manya-manyan motocin da ake yayin su a duniya, ka kana sha'awar ka same su ko ka siye su. Masu kuɗin duniya har gareji gare su kala-kala, yana da motoci kaza 500, 1000. Masu kuɗin duniya kenan, gasa ake. Wal khayl musawwati wal an'am, da tumakai da awakai da shanu da raƙuma. Za ga mai kuɗin da in ya kasance mai kuɗi yana da wannan dabbobi, in ma ya ci in ma ya kiwata su. Wal harth, da gona. Da ya ka sa mai kuɗin da bashi da gona? In har ka kai mai kuɗi, lalle kana da gonakai ba gona ba, kuma kana shukawa. Laifi ne wannan? Ba laifi ba ne. Haka Allah ya ɗora wa ɗan adam yana son wannan. Amma me Allah ya ce? Zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan mata'i ne shekara 40, 50, 60, 100 mutum ya da jin daɗin su.
Wallahi akwai mutumin da zai kai shekarun da in ka bashi labarin abin da ya tara ba baya so, amma baya fahimta, ko kuma abin sun dame shi, so ke koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawan komawa tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu aljanna. Ahibbati fillah, dai kasance dan adam yana buƙatar wannan dukiya, to lalle ka sanya ta inda Allah yake so. A cikin hadisin kursi Allah yake cewa ya ibn adam, ya kai dan adam, anfiq, ka ciyar, zan ci da kai. Ka ciyar, zan ci da kai. Ba kowa ne ke kula da wannan hadisin ba. Sau da yawa sai mutum ya ce ba shi da shi, yaushe zai bayar? To mu sani wallahi daular musulunci, ya da da'awar addinin musulunci bata tafi ba sai ta hanyar ba da kuɗi fi sabilillah. Kuma abin da ya jawo muke samun yan Boko Haram, rashin ciyarwa. Muka samu yan ƙalaƙato, rashin ciyarwa. Muka cika gari da almajirai, kullun sababbin almajirai ne suke zuwa. In sun zo ba sa komawa, ba a ce su zauna laifi ba ne, amma ya kasance suna sana'ar da bata dace ba. Ba a taimaka musu, ba a ba su future, mustaqbal mai kyau wanda za su rayu su gane hakikanin rayuwa ga yadda take. Ba a ba su ilimi na addini wanda ya dace su, a ribace su, a kama su, a sanya su a tafarkin da bai dace ba. Duk wannan rashin ciyarwa ce fi sabilillah, ba a ba zakar da tashi. Ahibbati fillah, idan muka duba irin wannan lamari, daga cikin abin da zai taimaka a yada wannan addini fi sabilillah, za mu ga Allah tabaraka ya kwaɗaitas wajen ciyarwa. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ai ciyarwa business ne da Ubangiji. Yanzu duk samarin mu kowa ya shiga cikin waya yana daddanawa yana business. Ka samu $5 ka sa, za ka samu $20. Sai ka ce kuɗin na babansa ne. Kawai ka danna ka aika musu, su kuma suna zaune suna karɓa. Kowa ya business, amma business da Allah ba a yi. Yasa Allah ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Wani ne zai ba Allah bashi kyakkyawa? Wa yudha'ifu lahu ad'afan kathira. Sai Allah ninninka masa wannan bashin da ya ba Allah ninkin ba ninkin. Amma a sani Allah shine yaqbidu wa yabsu. Allah shi yake kame dukiya ga barin wani, yake baje ta ga wani. Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe da muna ciyarwa, wallahi tallahi da mun maganin abubuwa. Fulanin da suke rikici suke kama mutane suke karɓar abubuwa da kuɗaɗe, wallahi da ba a yi haka ba. To ashe tambayar tana kan wa? Tana kan malamai, tana kan masu kuɗinmu. Masu kuɗinmu sai haƙuri, wannan dole ne a faɗa. Mutumin da yake Allah ya san yana yi, mutumin kuma da baya yi Allah ya sani. Amma wallahi da za a haɗa wani kwamiti, wata ƙungiya ta masu kuɗi, 'yan kasuwanmu, muna da 'yan kasuwa kala-kala bila haddin. Ka kiwa garin nan ka gani, gidaje kala-kala, rumfar kasuwa kala-kala, ko ina kasuwanci ake. To amma a taimaka a haɗa kai a ba wanda ba su da shi, babu. Kai na san garin da su Malaysia da irin makamantansu, kawai unguwa ce take haɗa kuɗi a masallaci ake ba wa yaran da ba su da katabus, ba su da dasi, a ba su kula shi su tafi karatu. A masallatai sun sha haɗa kuɗin, ake cewa zawarawa da su a amare, bazawarin shi ma matarsa ta sake shi, a taimaka masa a yi masa aure. Da wanda ko bai auren ba ma, samarinmu suna nan suna zama a bakin titi suna kallon mutane suna wucewa, ka je ka dawo, ka zo za ka tafi, ba shi da amfani, a aurar da shi. Irin wannan mutanen da ba su da abin yi ko babu aure, Allah kaɗai sai mai ke zuciyarsu. Kallo ɗaya zai maka sai mai da kai gawa. Neman inda zai far maka yake yi, ka samu baka bashi ba, kai kun kana tafiya ko ganin sa baka yi, saboda masu irin wannan motocin ba sa ganin na ƙasa. Irin motar nan mai duhun nan, shi baya ganin ka, kai baka ganin sa. Allah shirye su, Allah shirye mu gaba kiɗa. Ahibbati fillah, a gurguje, wallahi tallahi idan muna so mu maganin musiba, mu maganin bala'i, mu ciyar fi sabilillah. Ko wannan masallaci ya isa, wannan masallaci ya isa a taimaka wa mutane. In ka koma gida ka bayar, a hanya ka bayar, abin da aka aje a binciko shi, a tono shi, a bayar. Wallahi mutum ya ba da kyakkyawan niyya, ya ba da sadaka, Allah ya gyara ƙasar nan. Halin da muke ciki na gwamnati, mutum ya lissafo bala'an da aka samu a shekarar nan kadai ta tashin hankali, wanda Najeriya ba taɓa shiga irinsa ba. Ɗaya kaɗai zai hargitsa komai. An kai ƙarar musulmi, an ce musu muna kashe kiristoci. An kama 'ya'yan Chibok, yanzu gashi an kama 'ya'yanmu guda 25 a birnin Kebbi. Abin da kai ci, kuma da a ce kama su ɗin aka yi shi kenan, amma abin da za a musu da bala'in da ba su taɓa sanin irin wannan bala'in ba za su gashi. Wanda wannan labari ba sai an faɗe shi ba, ya kamata mutum ya zubar da hawayensa. Ko ɓannan da ake a ƙasar nan har yanzu ba a daina ta ba, kuma kullum sabuwa ake yi, kullum wani so yake ma ya zo cuce ka. Akwai mutumin da ya zo ban labari na yi huɗu wata rana a masallaci, ya ce wani bahaushe ne ya zo ya karɓi kuɗinsa, yake karɓar kuɗinsa, da yake ya san baya jin Hausa baya jin Turanci sosai, yake dan farasa bahaushe musulmi, ga aya ga hadisi a bakinsa, ya ci kuɗinsa har yanzu bai biya shi ba. Sai an kai mutum ƙara, sai ya je ya haɗa da lauyan ɗayan, sai su ga juna, sai ga yana maka haka haka. Idan an kai wajen 'yan sanda, shi ma sai ga abin yana haka haka, sai ka dinga ci da kuɗi. Musulmi babu amana, babu gaskiya, hanyar cuta ake so. Ina muke so mu je ne? Ina muke so mu je? Sai kuma azumi ya zo, kaga an buga jirgi kamar an buga babur, an tafi aiki, an tafi umra. Ko kuma a dame ka da kunun zaki da azumi da alala, cikin ka ya ɓaci. Kamar ma ungo ci dole ake maka sai ka ci dan waken nan da wannan. Amma abin da ya dace a gina maka rayuwarka, ba mu da maganin isasshe. Ana ta rashin lafiya, in mutum ya fara mura sai sati 5 bai daina mura ba. In mutum ya fara malaria, da in aka maka malaria guda 5 ɗin nan, nan da nan zaka ji mutum ya miƙe, yanzu ta koma 3, kwana 3 ake yi. Typhoid da safe da yamma, yanzu ta koma 3. Cutuka kala kala, ko ina babu daɗi, tarbiyya ta lalace, ayyanmu ba mustaqbal ba future. Sai ka zo masallaci ana karatu, ba masu zama su zauna su ji su raba gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ilimi shine gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya hakimce a gida ya ɗauko wayarsa, a nan yake jin karatu. To shi karatu zai amfani. Asalam sai da mala'ika zo matse shi, ya ce iqra, ya ce ma ana biqari. Asalam ce sai da gumi ya zo mun sallallahu alaihi wasallam wajen neman ilimi. Mala'ika Jibrilu ya zo da wata siffa ta dan adam, ya jingina kafarsa a jikin gwiwar ma'aikin sallam, ya ce akhbirni anil islam, dan sahabbai su ji. Amma kawai mutum ya zauna a gida ya ci abinci sallar isha ya daura kafa ɗaya kan da yana jin wa'azi, kafin ya gama jin wa'azin bacci ya share shi. To shi za a yi jihadi fi sabilillah, shi za a ɗauki ilimi. Ko ga mutum shi ne kadai mai jin wa'azin, matarsa bata sani ba, matarsa bata san addu'ar sa tufafi ba, bata san addu'ar cin abinci ba, bata san addu'ar fita daga gida ba, bata san addu'ar shiga ban ɗaki ba. Amma shine a masallaci, shine yayin liman, shine a kwamitin masallaci. ‘Ya'yansa su ne sarakan bal, sun cika mana fili da bal. Ga gidan motsa jiki, duk samarinmu bayan ƙarfe 10 dare, talatainin dare an tafi hira da ‘yan matan jama'a. Yaushe za mu kare addinin Allah? Yasa ake ta mana sharri har wannan wawan na Amerika ya ce da gaske ne. Shi ya san ƙarya ne. Ya san ƙarya ne. To amma mu ne din ba ma yi. Yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya kun da kuka imani, wanda suka imani Allah ya kira, ba shauran jama'a ba. In tansurullah, in kuka taimaki addinin Allah, Allah ya taimake mu. To me muke na taimakon Allah? A nan wannan masallacin sai mu sa account number, mu sa dan akwati, sai ku ga mutum ya zo da babbar rigarsa ya wuce ya kalle shi, ya harare shi kamar zai buge akwati. Haba bayan Allah, haba bayan Allah. To a masallacin mutum bai ba, me zaka ce a waje? Gidaje nawa ne a unguwata wanda ba sa samun abinci? Ƴaƴa nawa ne ba sa zuwa makaranta? Me na taimaka musu? Na samu musu makaranta ƴaƴan makwabtana? Na samu musu future? Na taɓa riƙe hannun aboki zo mutum masallaci. Wallahi na san lokacin da Allah ji kan malam ya masa rahama. Wallahi ana zuwa a ja, wani zo mu tafi masallacin da'awa, wani zo mu tafi masallacin da'awa, a ji karatu, ba kawai sallah ba. Sallah asuba, sallar magriba, sallar isha. Yanzu sai ga mutum ya taho shi kadai, wani ma babu darduma, mai darduma ma Allah sakanta masa alkhairi, wani darduma wani ke so ya zauna a kai. Ya zo ƙarfe 1 ana tarewa ya tafi, bai san me aka faɗa ba a masallaci. Mutum ya rayu baya, ba a sake ribabin na imaninsa, ba a ƙara masa imani, ba a bashi energy a zuciyarsa. Haka koma ga Allah.
Ko ƴan coci sun bi mu, suna zuwa Lahadi ana rawa, ana raye, ana waƙe-waƙe, Yesu, Yesu, Yesu. Amma muka zo masallaci ka ji wa'azin ma baka so ka ji wa'azi ranar Juma'a. Kuma shine kada ba abin da zaka ji. Sai dai in an samu malamin nan mai ba da labarin mata ko sun wani abu, wani ke cewa wallahi kar ka ba su, ya Allah kar ka ba mu cutar da in ta kama ba su ci nama ba, sai ga an sharin ye malam ya ce za a ci nama. Amma abin da zai ƙara addinin Allah, ya ƙara maka imani, ka san tafarkin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara san sa, ka yadda ka mutu a saboda tafarkin sa. Amma sam ai bati fillah. A ƙarshe ina kana nasiha, wallahi tallahi muna da mukullin gyara rayuwar nan, muna da mukullin gyara Najeriya, muna da malamai, muna da masu ilimi, muna da masu tsoron Allah, muna su mata suna nan. To amma an ki a yi hikima a sanya abu a bagiransa. Ya Allah, muna roƙonka da ikonka da zatinka ka gyara wannan ƙasa tamu. Abin da na faɗa in daidai ne, Allah da gare ka yake, abin da kuskure Allah ka mana afuwa. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا تراسوا daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.